إن الحمد لله نحمده ونستعينه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. Kamar yadda aka sani dai, har yanzu ba mu gushe ba, muna farkon Suratu Luqman. Amma kafin mu ci gaba, za mu amsa tambayoyi ko da guda huɗu ne a cikin tambayoyin da aka aiko da shi kafin mu ci gaba insha Allah. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yake cewa, malam, Allah ya ƙara ilimi da ɗaukaka tare da mu baki ɗaya. Ce malam, ina neman ƙarin haske akan biyan raka'o'i biyu a sallan magariba, ma'ana ga wanda ya sami raka'a ta ƙarshe kawai, don nakan ga wasu suna kawo raka'a ɗaya ne sannan su zauna su yi tahiya, wasu kuma sai sun kawo ɗaya sannan su tashi su kawo ɗayan kafin nan su yi tahiya. To malam, menene sahihin ko sahihin biyan wannan raka'o'i? To raka'a, in mutum ya samu raka'a ɗaya a sallan magariba, maganganu sun kasu kashi biyu, saboda hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce yake cewa, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Ɗaya kenan. Ɗaya ruwayar sai ya zo wa ma fatakum faqdu. Wasu malamai suka ce in aka ce atimmu shine cikawa, suka ce da alqada da shi al'atammu duka ɗaya ne kawai, suka ce ana nufin cikawa. To wasu malamai sai suka ɗauki faƙadu ramawa za a yi ba cikawa ba. To don haka mafi yawanci mazhabanmu na Malikiya sai suka ɗauki faƙadu cewa ramawa mutum zai yi ba cikawa ba. Bi ma'ana abin da ya kubuce maka shine za ka kawo. Yanzu ba ka zo ana rakan ƙarshe ta magariba ba, ai liman zai yi karatu a suce ya karanta Fatiha kawai, kai kuma baka samu biyu ba. Don haka idan ka tashi sai ka kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna ka yi zaman tahiya, sai ka miƙe ka kawo Fatiha da sura a bayyane. Dama guda biyu ka rasa, guda biyu za ka kawo. Wasu kuma suka ce a'a, Fatiha da suran, Fatiha da suran za ka kawo a bayyane, ba sai ka yi zaman tahiya a tsakiya ba. Wannan a mazhabanmu na Malikiya kenan. In mutum ya ɗauki wannan fa ni'ima, babu laifi, yayi, yana da magabata a kai. Amma wanda ya fi inganci shine fa atimmu, ka cika. Bi ma'ana yanzu a sallarka abin da za ka yi la'akari da shi, duk abin da ka samu da liman shine na farkonka, kar ka lura da liman.
Yanzu in na samu raka'an ƙarshe a sallan magariba, liman ya karanta Fatiha kawai a asirce, yanzu ina tashi sai in karanta Fatiha da sura, sai in zauna in yi zaman tahiya, sai in tashi in kawo Fatiha kawai a asirce, shikenan na cika fa'atinmu, cikawa na yi ba ramawa na yi ba. Amma mazhabanmu na Malikiya sun ɗauki ramawa. To in ka ɗauke shi babu laifi, babu laifi. Amma mafi inganci shine wannan na fa'atin mudin, in ka tashi sai ka kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai zaman tahiya, sai ka ƙara tashi ka kawo Fatiha a asirce, sai ka zauna tahiya kai sallama, shi kenan sallar ka ta yi. In kuma ka ɗauki wancan na mazhaban Malikiya babu laifi, babu wanda zai maka inkari ya ce baka yi daidai ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amma wannan din da na faɗa na ƙarshe shi malamai suka fi rinjayarwa, kuma shi ya fi yin daidai, domin a can ka juya sallar ta koma gaba a baya. Amma ba laifi ba ne din haka ɗin, tunda sun ɗauki ruwayar faqdu cewa ramawa mutum zai abin da ya kubuce maka ka ramo shi. To don haka in ka yi haka ɗin babu laifi, amma ruwayar fa'atinmu ita tafi inganta kuma shi ya fi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai takarda ta biyu yake ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara nisan kwana masu albarka, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ya ce malam Allah ya ji kan iyaye, amin. Ya ce ina da tambaya kamar haka. Malam, akwai wanda muka haɗu da su a karatu tun shekara 6 da suka wuce, kuma suna bi na bashi, kuma ban san inda zan gansu ba. Ya zan yi da bashin da suke bi na? Na gode. Tabbas kafin mutum ya bar duniya ya yi ƙoƙari duk wani haƙƙi da yake kan shi ya sauke na mutane, in dai ba cewa aka yi an yafe maka ba. To malamai suka yi bayani, idan mutum ka karɓi bashinsa ka neme sa ka rasa, baka san ina yake ba, ina za ka same shi, kuma baka san ƴan uwansa ba, to abin da za a yi sai ka ɗauki bashin ka yi sadaka da shi da niyyan Allah Maɗaukakin sarki ya kai masa ladan. Amma wasu malamai kashi na biyu suka ce za ka iya yin haka, amma kuma in ya zo ya nemi kuɗin za ka biya shi. Kawai haka ne kai saboda ka kuɓutar da kanka, baka sani ba kafin ku haɗu da shi mutuwa za ta zo ko ba za ta zo ba, ajali zai zo ko ba zai zo ba. Don haka ka kuɓutar da kanka daga wannan, sai ka ɗauka ka yi sadaka a madadinsa, tunda baka san inda yake ba, baka san yan uwansa ba, sai ka ɗauki wannan kuɗin ka yi sadaka, Allah Maɗaukakin sarki ya kai masa ladan. Wallahu ta'ala a'lam. Takarda ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce ina yi wa malam fatan alkhairi da sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Malam, shin zan iya aje azumi saboda zan yi tafiya na awa 4 ko 3? Malam, aje azumi da yin azumin wanne ne ya fi falala? To tafiyar awa 4 ko awa 3 ya halatta a iya aje azumi. Amma kuma tambayar ƙarshe da ya yi cewa aje azumin ya fi ko kuma a'a yin azumin, wannan ya danganta da shi kan shi matafiyin. Hadisai da dama sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiye-tafiye a cikin watan Ramadan. Wani lokacin sai kaga sahabbai sun kasu kashi biyu, wasu su ɗau azumi, wasu su ci abinci. Har a ruwayar ma mai ruwayar yake cewa wa'inda suke azumi ba sa zargin wa'inda ba su yi azumi ba, haka wa'inda ba su yi azumi ba ba sa zargin wa'inda suke azumi. Kuma hadisi ne ingantacce. Da haka ya danganta da kai matafiyin, tafiyar akwai wahala, akwai mushakka a ciki, za ta wahalar da kai, ta gajiyar da kai koko a'a, to sai ka auna. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ana cikin tafiya, an yada zango, sai ya ga wani taron jama'a an kewaye wani, ana mishi fifita, ana yayyafa ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya me ya faru a can? Suka ce wallahi wani ne ya faɗi. Ce me ya same shi? Yayi azumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka gaya musu, laysa minal birri as-siyamu fi safar. Ba shi daga cikin da'a mutum yayi azumi a cikin tafiyar da ya san zai sha wahala a cikinta. Da haka kai ne zaka auna ma kanka ka ji tsoron Allah madaukakin sarki. In tafiyar ba wahala to kai azumi shine yafi. An samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi azumi kuma suna tare da shi. Idan tafiyar ba wahala kai azumin ka kawai.
In kuma tafiyar da wahala, ka ci abinci, babu wanda zai zarge ka, ya halatta. Tafiyar awa 3 ko awa 4 babu laifi idan ka aje azumi in akwai wahala tafiyar. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da imani da mahalatta wannan majalisin mai albarka, amin. Tambaya na anan ita ce, ranar 7 ga wata na kasance matafiyi kuma na ɗauki azumi a wannan rana, sai aka samu akasi na amai, amma sai na kama baki ban ci komai ba. Shin malam, a wace matsayi azumi na yake ciki? To, azuminka bai karye ba. Amai yana da hukunci biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man galaba hulqai'u fala qada'a alaihi, wanda amai ya rinjaye shi ba ramuwa akan shi. Amma wa man istaqa'a, wanda shi da kanshi ya kirkiro aman, fa alaihi alqada, to zai rama azumi. To amma wannan kila tafiya ne, wasu dama suna da irin wannan ɗabi'a din, in suka yi tafiya yawanci zaka ga suna amai a mota. To in haka ne aman ne ya rinjaye ka, azumin ka nan babu komai, kamar yadda hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wanda azumin shi yake karyewa ta hanyar amai shine wanda shi ya kirkiro aman, ba kawai adatan aman ya zo ba, haka kawai shi ya kirkiro, to wannan azumi ya karye. Yanzu kaga anan sai mu ci azumin ka nan tunda baka ci komai ba. Da ka ci wani abu to da za ka rama wannan azumin, amma tunda baka ci komai ba, a azumin ka nan kuma aman ne ya rinjaye ka, ba kai ka kirkiro ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta ƙarshe, mai tambaya yake ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin, da baki ɗayan mu. To malam, tambaya na shine akan shiga makabarta, ya ya dace mutum ya shiga da takalmi ne ko babu takalmi? Sabida na ji wasu sun ce mutum ya shiga babu takalmi ya fi. Eh, wannan haka yake. Ibn Qudama al-Maqdisi ya kawo a cikin littafinsa al-Mughni, ya kawo hadisin Imamu Abu Dawud ya rawaito hadisin, yake cewa wata rana mun shiga makabarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga wani mutumi yana tafiya akan takalmansa. Kaga wannan ya nuna su Annabi sallallahu alaihi wasallama sun cire takalmansa. Sai aka ga wani yana tafiya da takalmi a cikin makabarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai wane, ya kira sunansa, ya ce, ka maza ka cire wa'innan takalmin naka. Yana waigawa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake magana, sai ya cire takalmansa ya yarda. To wannan yake nuna cewa shiga makabarta babu takalmi shi yafi. To amma akwai fatawa na Sheikh Salih Al-Uthaymin rahimahullah, yake cewa idan babu abin da zai cutar da mutum, babu ƙaya, babu wani abin da zai zaka taka ya iya cutar da kai, to babu laifi idan ka shiga da takalmi. Amma sai ya ƙara dawowa ya ce musamman ba a son ratsa tsakanin kaburbura da takalmi, sai dai in akwai wani abin da zai cutar da kai a wurin, to babu laifi in ka sa takalminka. Amma asali abin da yake sunna shine a cire takalmi in za a shiga makabarta. Wannan ita ce sunna. In baka cire ba farkon shiga makabarta, in za ka ratsa tsakanin kabari da kabari, ka cire takalminka ka bi ta wurin. Wannan shine sunna, kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya, wa'inda suka ce maka rashin shiga din yafi, amma an shiga da shi kuma ba laifi ba ne, bai zama abin zargi ba. Tambaya ta biyu yake cewa, shin malam, idan an kai mamaci makwancinsa, ya ya dace wanda suka kai mamacin su yi masa addu'a, a tsugunne ne ko a tsaye? To shi ma wannan akwai hadisi, hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu, wani dogon hadisi wanda Imamul Albani ya kawo sa a cikin Ahkamul Jana'iz. Yake cewa ta rana mun je makabarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ake binne mamaci sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsugunna yana fuskantar gabas. Mu ma muna ganin haka sai muka tsugunna muka fuskance alƙibla. To wannan yake nuna cewa babu laifi in mutum a tsugunna din yayi addu'a, babu laifi kuma in kana tsaye ka fuskanci gabas ka yi addu'a din, wannan babu laifi insha Allah. Wannan hadisin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana musu nasiha, domin Babu inda ya cancanta a yi nasiha, a tunatar da mutane fiye da makabarta. Ba kamar yanzu ba, ana makabarta kowa yana lura da ajihun shi. Wani shi a makabarta ne zai yi satan waya, kamar yadda wani shi a masallaci ne zai yi satan waya. Kaga mutuwa ita ce ƙarshen wa'azi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aksiru dhikra hadimul lazzat, ku dinga yawaita tina mai rusa jin daɗi. Suka ce mecece ita ya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce al-maut, mutuwa. Mutuwa ita ce babban wa'azi. Kaga wancan ya tafi bai dawo ba, wancan ya tafi bai dawo ba. To don haka akwai ladubba na shiga makabarta kamar yadda ya tambaya. Babu laifi din addu'a in mutum ya tsugunna yayi, babu laifi kuma in yana tsaye. Amma yana daga cikin ladabin addu'a din a fuskanci alƙibla. Amma in ba a fuskanci alƙibla ba, addu'a ta yi insha Allah. Allahu ta'ala a'lam. To sai akwai masu neman addu'o'i daban-daban daban-daban. Akwai masu neman Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da mazaje na gari. Akwai masu neman addu'a na haihuwa. Akwai masu neman addu'a na rashin lafiya. Akwai masu neman addu'a na neman aiki. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Mu ma gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. In ba a manta ba dai jiya malam ya karanto mana ayoyi guda biyar daga cikin Suratul Luqman, wanda muka yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Mun tsaya akan aya ta 5, gaba na ƙarshe, sai lokaci yayi, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'yancan mutanen su wane ne su wanda Allah yake lulluɓe su da rahama, yake ba su wata shiriya? Su ne almuhsinun, masu kyautatawa. Kuma mun yi bayanin menene kyautatawa. Kuma su ne waɗanda suke tsayi da sallah, suke ba da zakka, kuma game da lahira suna da yaƙinin tabbas akwai yinin ƙarshe da Allah maɗaukin sarki zai tattara bayi na farko da na ƙarshe, a ranar da kowa zai zo ya irga abin da ya aikata da kansa, Allah maɗaukin sarki ya sa a bashi littafin shi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai sanya a ciro wata rikoda da take wuyanka, kamar yadda malamai suka ce wani abu ne wanda yake wuyanka, za a ciro shi a baka, ka karanta da kanka, ka ji abin da ka aikata a duniya. Sai Allah maɗaukin sarki ce to kai makanka hisabi kafin a zo kanka. Ai shi yasa mutane suke rabuwa kashi biyu a ranar. Wanda aka ba su littafin da hannun dama sai su dinga murna, suna cewa ƴan uwansu su kalla, ha muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Wa'innan 'yan aljanna kenan wanda aka bashi littafin sa da hannun dama. Ai ko a nan duniya haka ne, ka shiga makaranta ka gani in result ya fito, shi ya result ya fito, shi a namu dai bai fito ba har yanzu, kuma ya fito ƙarya yake yi, carry overs ne ya don karo ma kanshi da yawa. A mu namu bai fito ba, nawa yana da matsala, sai kaga ya ɓoye. Amma wanda ya ci fa tun kafin ma ka tambaye shi zai to posting ma zai yi a social media ko ga result ɗinmu ya fito. To haka a lahira ya ƴan uwa. Shi yasa shi wanda aka bashi da hannun hagu ya karanta abin da ke ciki ya san ba zai ci nasara ba, sai ce la ya laitani lam uta kitabiya, da ma ba a bani wannan littafin ba, walam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya, ce ma agna anni maliya, dukiyan bata mun amfani ba kenan, halaka anni sultaniya, mulki na da iko na da jagoranci na da shugabanci na ya halakar da ni. To wannan ita ce ranar kiyama. To su wanda suke muhsinun, masu kyautata, sun yi imani akwai wannan ranar tana nan zuwa, don haka suke gyara ayyukansu a nan duniya don su cancanci sakamakon da za su karɓa da hannun dama su yi farin ciki a gobe kiyama. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake siffanta mana su, yake cewa ula'ika ala hudan min rabbihim, wa'innan suna kan wata irin shiriya ta ubangijinsu. To mun yi bayanin shiriya din, mun yi bayanin shiriya ta kasu kashi biyu. Muka ce akwai shiriya wacce take ta nuna abu, da nuna maka hanya, karanta maka ayoyi da hadisai. Amma bin hanyar fa sai Allah Maɗaukakin sarki Ya datar da kai har muka ce Annabi ma sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, "Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina." To Allah madaukakin sarki ya ambato su a cikin wannan aya ta 5, ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Kaga wanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, suka yi imani da kiyama, suka sakankance tabbas akwai ranar ƙarshe, to suna kan wata irin shiriya daga wurin ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne wa'inda suke masu cin nasara. To su waye masu cin nasara? Mun yi bayanin shiryayyu, yanzu muna zami bayani game da al-muflihun. Al-muflihun, Allah maɗaukin sarki ya ba su wasu siffofi guda 10 a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba su siffofi guda 10 a cikin Alƙur'ani. Guda shida sun zo a cikin Suratul Muminun, guda huɗu sun zo a cikin Suratul Ma'arij. Idan muka koma farkon Suratul Muminun, Allah maɗaukin sarki yake cewa qad aflahal mu'minun, hakika tabbas muminai sun ci nasara. Kaga ashe al-muflihun nan daga al-falah ne. Shi yasa kun ga ladan in zai kira sallah yake cewa mai hayya alal falah, ku taho zuwa ga babban rabo. Babban rabo kuma shine aljanna. Yace su waye su? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda game da sallolinsu suna masu natsuwan zuciya da natsuwan gabbai. Shine al-khushu, ka samu natsuwar zuciya a sallah lokacin da kake ganawa da Ubangijinka, sannan ka samu natsuwan gabbai. Natsuwar zuciya shine karkato da ita daga dukkan tunanin duniya zuwa tunanin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Dan haka ka karkaɗe zuciyanka daga dukkan wani abin duniya, ka dawo da ita zuwa ga fuskantar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, domin kana gaban shi ne. Shi yasa sai ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, siffa ta farko kenan. Tun daga sallah ake gane su, bi ma'ana suna natsuwa a cikin sallar su, suna cika ruku'u, suna cika sujada, ba sa yin sallah lokacin da suka ga dama. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne wanda game da dukkan wani abin da yake shirme ne, shirme ne na duniya, sabo ne a magana ko a aiki, suna juya baya, ba sa shiga duk abin da yake lagau ne. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, siffan su ta uku, game da ba da zakka suna masu kiyaye zakka. Duk lokacin da dukiyarsu ta kai nisabi suna cire haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a ciki, domin sun san ba nasu ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su su cire, ba haƙƙinsu ba ne. To cire wannan kuma mun faɗa shi yake tsarkake zuciya. Wallazina hum li furujihim hafizun, siffa ta huɗu, game da al'auransu suna masu kiyayewa, bi ma'ana ba sa fadawa cikin zinace-zinace, ba su daga cikin wa'inda suke luwaɗi, ba su daga cikin wa'inda suke maɗigo, wanda ya zama sana'a a yanzu, ya zama sana'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da sahabbai. Wata rana bayan an hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jagorantar su Abdullahi bin Umar sallah. Da ya idar da sallah sai ya juya ya kalle su ya ce ya ma'asharal muhajirun, ya ku taron muhajirai, wallahi akwai wasu ɗabi'u da za su zo a ƙarshen zamani, ina muku addu'a Allah ya sa kan rayuwanku ta kai lokacin. To daga ciki sai yake cewa mutane ba za su bayyana alfasha ba hatta a'lanu biha, har ya zama abin bayyanawa. Mutum zai iya shan giya a fili, zai iya zuwa ya zinace zinace kuma ya ba da labari, duk hakan ya bayyana, ya bayyana. Ya ce in dai ana bayyana alfasha, shi kuma Allah ya alkawari illa tulu bitawa'in, sai Allah ya ainihin jarabi mutane da annoba. Wal auja allati lam takun fi aslafihim, da wasu irin cututtukan da mutanen da ba a san su ba. Wanda ya rasu shekara 10, in ka taso shi ka ce ka san corona, bai san wata corona ba, baya nan aka yi. Ka san wanda aka taso shi shekara 20, 50, ce ka san wani abu wai lissafi ba, bai sani ba. Ku ne kuka sani da kuke rayuwa yanzu. Shi zamanin shi ya riga ya wuce, bai san wannan cututtukan ba. To Allah ya alkawari inda ana bayyana alfasha, to Allah shi kuma zai dinga jarabtar mutane da annoba kala-kala da cututtukan da da babu su, ba a san su ba.
Sai a yanzu ne suke bayyana. To shi yasa daga cikin siffofin muminai, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah madaukin sarki ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Siffa ta biyar, game da amanar da aka ba su, suna masu kulawa da amana. Dama inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah madaukakin sarki yana umurtan ku ku ba da amanoni zuwa ga ma'abotanta. To su daga cikin siffofin muminai masu cin nasara, al-muflihun, suna kiyaye amana, sannan suna kiyaye alkawari, suna kiyaye alkawari. Sai siffa ta shida, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Kaga a can aka ce in za su yi sallar suna yin khushu'i, nan kuma suna kulawa da sallar, suna kiyayewa. Lokacin sallar na yi sai su yi sallah. To kaga wannan siffofi guda shida kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu ula'ika humul warithun, wa'innan su ne wanda za su yi gado. Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne wanda za mu gadan musu da Aljannatul firdaus. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin su. Za su gaji aljannar firdausi kuma za su dawwama a ciki. Mafi yawanci a Qur'ani Allah madaukakin sarki in yana maganan aljanna sai ya magana akan gadarwa. Mu ɗauko shi mu dawo da shi misali na waƙi'i a yanzu. Idan mutum ya rasu, me ake yi? Raba gado. Da garin da ya rasu aka raba gado aka baka, ya zama naka ba nashi ba. Ba zai dawo ya ce ka bashi wannan gadon ba. Yanda mamacin nan ba zai taso ya dawo ba ya ce ka bashi, to haka Allah madaukakin sarki in ya baka aljanna ba zai ƙwace ba. Shi yasa mafi yawanci a Qur'ani Allah madaukakin sarki sai ya ce ya gadar ma da muminai aljanna. Shi yasa sai ya ce alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. To sai a cikin suratul ma'arij Allah madaukakin sarki ya ambato sauran siffofin. In muka duba aya ta 26 ya ce wallazina yusaddiquna biyawmiddin. Daga cikin siffofin muminai su ne wanda suke gasgata ranar sakamako. Kaga siffa ta bakwai kenan. Sai siffa ta takwas, aya ta 27 ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Su ne wanda game da azabar da ubangijinsu ya ba da labari a cikin Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi sallama ya ba da labari a cikin hadisai, suna masu tsorata, suna masu firgita, domin sun san inna azabar rabbihim ghairu ma'amun. Azabar Ubangiji ba wanda zai amince mata, ba wanda zai ce shi a mushi wannan azabar. Ko da ke kafirai ko mushrikai da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce in Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne abin da ya zo da shi, a musu ruwan duwatsu daga sama. Ce Allahumma in kana haza huwa al-haqq min as-sama aw i'tina bi azabin alim. Wai in wannan Qur'anin da ka zo da shi kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne daga wurin Ubangiji yake, to fa amdir alaina hijaratan minas sama, ubangijin naka ya mana ruwan duwatsu daga sama. Kuma sun manta an yi ruwan duwatsun ai. In wannan Qur'anin gaskiya ne daga wurin Ubangiji, to ai mana ruwan duwatsu. In kuma ba za a yi mana ruwan duwatsu ba, a wi'tina bi azabin alim, ko a zo mana da wata azaba ta kusa wanda tana nan a kawo mana ita sai mu gane kai annabi ne. Sai Allah ya ce to ni kuma ba haka nake ba ai. Ai akwai mutanen kirki a cikin ku. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ya Allah madaukin sarki bai kasance mai azabtar da mutane ba alhani kana cikin su ya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama fa sunnarsa tana nan. Duk lokacin da al'umma suka yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai azabtar da su ba. Sannan Allah ba zai azabtar da al'umma ba matuƙar suna istighfari. To a cikin siffofin muminai game da azabar ubangijinsu da ya alkawari ma wanda suka kafirce, suna masu tsoronta. Sai siffa ta 10 shine wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Su ne game da shaidawa, game da shaida suna tsayuwa akan shaida, ba sa ƙarya, ba sa shaidan zur, ba sa faɗin abin da ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa shaida akan ƙarya. To kaga in ka haɗa wannan guda huɗu da suke cikin suratul ma'arij da wancan siffofi guda shida da suke cikin suratul muminun, to sai ya ba mu siffofi guda 10 na wa'inda ake kira al-muflihun, da inda Allah madaukakin sarki ya ambaci Masu cin nasara to su ne wanda suka siffantu da wa'innan siffofi guda 10. To wannan shine ƙarshen aya ta 5 da malam ya karanta mana. Insha Allah malam bismillah, sai mu tashi aya ta 6 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
Na'am. Wa iza tutla.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa minan nasi, kuma daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadithi, akwai wanda yake siyar ma kanshi yasasshen zance, zance mara amfani, liyudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane daga hanyar Allah Maɗaukakin sarki, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattakhizaha huzwa, kuma sai ya riki wannan ya zanto mishi abin izgili, abin kaskanci. Ula'ika lahum azabun muhin, wanda suka siffantu da irin wannan siffa suna da wata azaba wulakantacciya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine fassarar wannan aya a Hausance. In muka koma gaba gaba kuma, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa minan nasi, kuma daga cikin mutane. Muka koma ajin Larabci, min ɗin nan tufidu tab'id, daga cikin mutane, domin ayar wasu malaman tafsiri sun ambato sababu nuzulin ta akan wani ne da ake kiran shi An-Nadr bin Harith, akan shi ayar ta sauka. To Allah madaukakin sarki ce daga cikin mutane, wannan min din tufidu tab'id, ba kowa da kowa ba kenan. Man yashtari lahwal hadithi, wanda yake siyarwa kansa yasasshen zance. To menene lahawul hadis? Malamai sun ƙara wa juna sani daban-daban tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan kalma, me ake nufi da yasasshen zance? Duk da cewa kalman yashtari Allah yana zuwa da ita kala biyu, akwai yashtari, akwai yashri. Akwai inda Allah madaukakin sarki yake cewa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. To in Allah madaukakin sarki ya ce yashtari, siya, yashri kuma siyarwa. Dan haka da Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yashtari, su da kansu suka sayan ma kansu bata din, suka sai ma kansu yasasshen zance din. Amma a can kaga Allah madaukakin sarki da ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu tigha'a mardatillah, akwai wanda yake sai ma kansa Allah madaukakin sarki, ya sayar da kanshi zuwa ga Allah. Dama ya Allah madaukakin sarki ya ce ba zan nuna muku wani kasuwanci ba wanda in kuka yi shi ba za ku yi asara ba, shine ku yi imani da Allah madaukakin sarki. Allah ya riga ya siyi ran mumini, ya siyi dukkan ayyukanka. In ka sayar wa Allah madaukakin sarki, shi kuma ya siya. To shi yasa a wurin sai Allah madaukakin sarki ya ce yashri, bi ma'ana kai ne ka siyar. Amma inda Allah madaukakin sarki ya yi amfani da kalmar yashtari, kai ne ka siyar wa kanka. Shi yasa akwai ayoyi mako can farkon cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda. Kaga wa'incan munafikan da aka lissafo siffofinsu, in suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce sun yi imani, in sun tafi wurin shaidanunsu su ce muna tare da ku, ƙarya muke mushi, ba mu imani da shi ba. Da halin mutane da yawa a haka suke a yau. In yana tare da kai ya ce yana tare da kai, in ya tafi kuma shikenan sai ya nuna ai ba tare da kai yake ba. To sai Allah madaukakin sarki ya ce ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, wa'innan su ne wanda suka sayan makansu, suka siya, kaga ta'un ta zo, suka siya bata suka bar shiriya. Sai ya ce fama rabihat tijaratuhum, Wa'annan kasuwancin su bai yi riba ba. A can kuma ya ce ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Irin wa'annan su ne wanda suka sayar ma kansu bata, suka bar shiriya, kuma suka sai ma kansu azaba, suka bar gafarar Allah madaukakin sarki. To malamai sun yi magana akan me ake nufi da lahawul hadith kamar yadda ya zo a cikin wannan aya. Malamai farko suka ce abin da ake nufi kai tsaye, abin da ya fi bayyana shine kiɗa da waƙa. Kiɗa da waƙa da ta zama sana'a a yanzu, kiɗa da waƙa. Jin kiɗar haramun ne, yin kiɗan haramun ne, sayar da kayan kiɗa haramun ne, siyama haramun ne. Kaga duka haramci ne a ciki. Shi yasa al-mufassirul kabir Abu Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin Tabari da aka saba ji ya kawo zance kamar haka. Ya kawo hadisin Mujahid, ya ce kai tsaye abin da ake nufi daga da lahawul hadis ana nufin algina wal istima'u lahu wa kulli lahwi, dukkan wani kiɗa da waƙa da ake yi da kuma sauraren shi da dukkan abin da ya kama da su, shi ake nufi a nan. Hadisi daga Ibn Wahab, idan Ibn Jarir al-Tabari ya ƙara kawo hadisi na biyu daga Ibn Zaid, ya ce huwa al-hadisul batil alladhi kanu yulghuna fihi, shine dukkan wani zance mara kyau wanda mutane suke kutsawa a cikinsa, shi ake nufi da lahawul hadis. Sannan shi kuma Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Ansari al-Qurtubi, kamar yadda muka saba ji tafsirin Qurtubi, shi ma ya kawo zance a ƙarƙashin wannan. Sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, suka ce kai tsaye abin da ake nufi kiɗa da waƙa. Shi riwayar Abdullahi bin Mas'ud ma sai da ya rantsuwa so uku, ya ce wallahu alladhi la ilaha illa huwa, yuraddiduha salasan, ya ce innaha al-ghina'u wal ma'azib. Ya ce wallahi na rantse da Allah, in ji Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, abin da Allah yake nufi a wannan ayar kiɗa da kayan kiɗa shi ake nufi. To menene illar da Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu jin kiɗa da sauraron kiɗa? Illa na farko shine yumbitun nifaq fil qalb. Jin kiɗa da sauraron kiɗa yana haifar da munafinci a cikin zuciya. Ko kana so ko baka so, kiɗa yana tasirantar da munafinci a cikin zuciya. Shi yasa Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ya ce cewa lahawul hadis shine al-ma'azif wal gina, kawai kiɗa da kayan kiɗa, haka ake nufi a wannan aya. Har Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wannan su ne ɗaya daga cikin ayoyi uku da Allah maɗaukakin sarki ya haramta kiɗa, domin kiɗa sautin shaiɗan ne. Ya ce wannan aya ta suratul Luqman da kuma in muka koma can ina ga cikin suratul Najmi da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afamin hadhal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wala tabqun wa antum samidun. Wa antum samidun, in aka ce sama da larabci bi ma'ana gana, wanda ya waƙa. Allah maɗaukin sarki ya ce Ƙur'anin da muka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke mamaki, sannan har kuna dariya ba kwa kuka in ana karanta shi. Wa antum samiduna, amma kuna iya sauraron waƙa har mutum ya hawaye ya kuka. Ba a yi a wannan zamani? Wani fa ba zai yi bacci ba sai ya sa wani cool music. To in kana ji ka mutu fa daga baccin shikenan. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wani daga bacci shikenan, bacci kanin mutuwa ne inji Allah madaukakin sarki. Lokacin da kai bacci lokacin an zara ruhinka, ko Allah ya dawo maka da shi ko kuma Allah ya riƙe kayan shi. Allah ya ce wanda muka kaddara musu daga baccin sai mutuwa, ƙarshen abin da ya gama ji me kiɗa kiɗa. To wallahi mu nisanci kiɗa da kayan kiɗa, mu nisance su, haramun ne. To ya ce aya a wannan kenan. Sannan kuma akwai aya cikin suratul Isra'i da Allah maɗaukin sarki ya ba shaiɗan dama daga cikin abin da shaiɗan ya roƙa a wurin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da za a fitar da shi daga aljanna. Allah ya bashi, Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Wannan saut din ana nufin kiɗa ne in ji malaman tafsiri. Sannan ka ja ka fusgi duk wanda kake so a cikin al'umma da sautinka. Wa ajlib alaihim bi khailika ko, sannan ka ja su da sauti mai ƙara.
Sannan kuma a ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya ce bayan haka na baka dama ma, wa sharikhum fil amwali wal aulad, kai tarayya da su ma a cikin ƴaƴansu da cikin dukiyansu ka shiga. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kariya. Duk wanda zai kusanci iyalin shi sai aka ce yi addu'a. Me hikima? Saboda kashe dan ya tarayya da kai. Ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana mimma razaqtana. Hikimar kenan. Saboda Allah ya ba shaydan dama, ya ce kai tarayya da su a cikin ƴaƴansu. Ka haifi ɗa ka rasa gane kan shi, ka sa shi makaranta ya ƙi zuwa, kai kaza kai kaza, akwai rabon shaidan ƙila a jikinsa. Haka dukiya, kaga mutum baya kashe dukiyarsa sai a aikin barna. Ga wasu a unguwarsu sun gama secondary school amma ba su da kuɗin da za su biya kuɗin admission, amma zai iya ɗauko mai kiɗa da waƙa ya bashi miliyoyin kuɗi ya zage shi ya tafi, ya zage shi kuma ya bashi kuɗi ya tafi. Ba a yi, ana yi. Akwai ‘yan uwan shi da suke talakawa, ba zai iya ɗaukan wannan miliyoyin kuɗin ya ba su ba, amma an mai kiɗa da waƙa an kawo mishi zai ba da. Kai har ya biya kuɗi ma a sa a TV, har ya biya kuɗi a sa a rediyo. Wace irin lalacewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Kuma na tabbata wa'inda suke wannan aikin a cikin danginsu ma akwai talakawa, akwai wa'inda ba su da abin da za su ci. In babu a unguwan da yake kila akwai wanda yake neman ya shiga makaranta, akwai wanda yake neman jari, akwai mara lafiya a asibiti. Amma saboda shaidan, Allah maɗaukin sarki ya ce wa sharikhum fil amwali, ba zai iya ba da kuɗin a masallacin unguwansu ba, amma zai iya ba mai kiɗa, zai iya ba mai waƙa a mushi waƙa. Shikenan ya maka waƙa, kaji kaji daɗi, shikenan ya riga ya wuce, kuma an rubuta maka zunubi. To Allah maɗaukin sarki ya ce sannan ka ja su da dukkan rundunanka, kai tarayya da su fil amwali wal auladi wa idhum, kuma kai ta musu alƙawari, kai ta musu alƙawari cewa ba yanzu mutuwa za ta zo ba, da Allah ka bayar da wannan kawai zaka samu wani. Ai in aka yi maka waƙar sunanka zai yaɗu, zaka shahara, za a san ka. Haka zai ta gaya maka, ya ta zuga ka. Wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Subhanallah, ba abin da shaidan yake ma dan adam alkawari sai dai bata. Yana so yanda ya bace Allah ya la'ance shi ya fitar da shi aljanna, kai ma haka ya ja ka ya nisantar da kai daga aljanna. Don haka kai tsaye hukuncin kiɗa da siyan kayan kiɗa da jin kiɗa da waƙar duka haramun ne. Yin sa haramun, sauraron sa haramun ne. Abinda zai ƙara nuna mana haka, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Bukhari da Muslim, Imam Bukhari kawai ya fitar, hadisi na 5590. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ƙarshen zamani da sannu wasu mutane za su zo, la yakunanna min ummati aqwamun. A ƙarshen zamani da sannu za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata, yastahilluna alhira, suna halatta zinace-zinace, suna ganin yin zina ba komai ba ne, ba laifi ba ne, ba zunubi ba ne, ƙawa ne, ado ne kawai. Wal harira, da kayan alhariri, wasu irin kaya ne, wasu silk haka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza kasa sa, mata ne za su dinga sawa. Ya ce to a ƙarshen zamani sai maza su halatta mu kansu wannan kayan. Wal khamra, giya za ta zama kamar ruwa, mutane za su halatta ma kansu giya. A wata ruwayar ma wa yusammuna ha biduni ismiha, sai a dinga sanya masu giya suna kala kala. Akwai ga sunan yanzu giyar ma wani yake nuna mana har ta sachet aka yi yanzu. In ba za ka iya siyan ta kwalba ba, an yi ta talaka ko wanda za ka iya siya ma. Ga sunan kala kala daban daban daban. In ba za ka iya siyan babba ba to akwai karama yanzu. To za su dinga halatta ma kansu giya, wa yusammuna bi ghairi ismiha, za su dinga kiran giyar ba da sunanta ba, wai saboda a batar da kai, a canza mata suna, a canza mata launi. Yanzu ba giya sunanta ba, abin sha ne. Wal ma'azifa, ga muhalli shahidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna halatta ma kansu kiɗa da waƙa, wanda ita ce sana'a yanzu. In matasa da yawa, Allah ya ji kan matasa ba dan sun mutu ba, duk wanda yake so ya kuɗi yanzu sai ya koma harkan kiɗa da waƙa. Yanzu nan zai yi kuɗi, yanzu nan za a kira shi ya waƙa a bashi kuɗi. To.
Duka wannan yana daga cikin alamu na tashin kiyama. To ina kuma wanda suke kiɗa da ganga suna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma sun shiga ciki? Eh, sun shiga ciki da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ba ni na ce ba, Allah maɗaukin sarki ne ya ce. Aya ta farko, in muka koma cikin Surati Yasin, ai Ƙuraishawa da Alƙur'ani ya sauka, jiya mun kawo wasu sun ce mai mawaki ko sun ce mai boka, sun ce mai ɗan duba. To lokacin da suka ce ƙur'anin ai waƙa ne, sai Allah ya maida musu da raddi, ya ce wallahi ba haka ba ne. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ba mu koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa ba, kuma waƙa ma bata dace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Abinda muka koya mishi ambato, yin istighfari, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, da kuma Qur'ani wanda yake gashi nan a bayyane yake a fili. To idan waƙa ba ta dace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kuma Allah ya ce ba mu koya masa waƙa ba, to ina kai ina waƙa da kiɗa? Sai muka koma cikin sura guda ma da Allah madaukakin sarki ya kira ta Surati Shu'ara, ya ce wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Kaga makiɗa da mawaka ba wanda yake bin su sai batattu, sai batacce, alghawun, wanda suka bace. Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka gansu ba suna yawo kwararo kwararo, lungu lungu, ko ina suna dumaucewa, su je nan, su je nan, su je nan. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma suna faɗin abin da su ba za su iya aikatawa ba. Su zo su yi ta maka kirari wanda abin da su ba za sun san ba su baka cancanci haka ba, su ma ba su cancanci haka ba. Saboda me? Saboda ka ba su kuɗi. To kaga wa'innan ayoyi ne wanda suke nuna mana tabbas ashe nisantan kiɗa da waƙe-waƙe wannan wajibi ne akan dukkan musulmi wanda yake mumini. Kunnan nan an baka shi ne saboda ka ji gaskiya, kuma wallahi Allah zai tambaye ka duk abin da ka ji. Ai wani Allah ya haramta mishi kunnan, baya ji, baya ji. Kai da Allah ya maka ni'imar ji, me ya kamata ka ji? Ka ji Qur'ani, ka ji maganganu zance na gaskiya, ka ji hadisai, ka ji wa'azi, ka ji maganganu masu kyau, saboda Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka. Mun kawo aya a ranar da muka fara karatu cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kunnan nan Allah zai tambaye ka abin da ka ji da shi. Ni'ima ce wanda Allah ya baka ya hana wani. Shi ma yana fatan yau da Allah maɗaukin sarki zai sa yana ji. Haka idon nan Allah ya baka ido, ya haramta ma wani ido, wani kuma Allah ya bashi kuma ya mai jarrabawa ya ɗauke ganin. To amma kai da Allah maɗaukin sarki ya baka, ya kai da shi, ya kai amfani da shi wurin jin waƙa, jin kiɗa, ko kuma cire dukiyarka ka ba mawaƙa da makiɗa. Allah ya maɗaukin sarki ya shirye da mu. To don haka nisantan wannan shine yafi. To wasu malamai kuma sai suka haɗa ga baki ɗaya, kamar Sheikh Salih Al-Usaimin a cikin wannan tafsirin nasa sai yake cewa banda ma kiɗa da waƙa, kai dukkan wani abun da ko karantawa za ka yi, ko da karantawa za ka yi, in dai abun mara kyau ne to sunan shi lahawul hadis. Ko da labari za a baka, in dai abun mara kyau ne ya saba ma shari'ar musulunci, to sunan shi lahawul hadis. Ya ce abu ne wanda yake gamamme, wanda ya tattaro komai da komai. In dai abun mara kyau ne to kar ka yi shi. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa daga cikin mutane wanda Allah ya rubuta musu bata, suna siyan kayan kiɗa don su batar da mutane. Kuma ka jiba, ka dinga dubawa da inda ake kiɗa da inda ake wa'azi, ka je ka duba ka ga ina ne aka fi taron jama'a, ina ne aka fi taron jama'a. Shi mai kiɗa yana zaune yana kiɗan shi, za a zo ana watsa mai kuɗi. Amma yanzu da za a ce a rufe masallacin nan, duk wanda zai shiga sai ya kawo sadaka, za ka irga mutanen da za su zo. Amma shi mai kiɗa yana yi, za ka ga ana watsa mai daloli. Saboda me? Saboda sautin shaidan ne. Shaidan ya riga ya fisge su, ya ci nasara a kansu. To don haka duk abin da yake mara kyau ne mu nisanci saurarensa da kunnuwanmu, Domin Allah madaukakin sarki zai tambaye mu. Kuma Allah ya ce suna yin haka ne liyudilla an sabilillahi bi ghairi ilm, dan su batar da mutane daga hanyar Allah madaukakin sarki ba tare da ilimi ba. Kadiba yanda ƙananan yara a wannan zamanin suka maida waƙa ta zanto musu sana'a, har suke jan hankalin wasu 'ya'yan ma, suke jan hankalin yara ƙanana ya shekara 7, 8, 9, 10, 11, 12 zuwa 15. Za ga ba abin da suke so yanzu sai da su ma su zama mawaka, su ma su zama mawaka kawai. Saboda me? Saboda wane shi ma ya zama mawaki, wane shi ma ya zama mawaki, wane yana waƙa. Shi yasa Allah ya ce li yudilla an sabilillahi bi ghairi ilm. Wannan lamun din tana iya zama lamul aqiba in muka koma babi na larabci, tana iya zama kuma lamut ta'alil. Suna yin haka ne don su batar da mutane daga kan hanya. Wa yattakhizaha huzwan, kuma sai su riki wannan hanyar ta zanto abin yi wa musulunci izgili. Allah ce duk wanda suka samu kansu a cikin irin wannan, ula'ika lahum azabun muhin, suna da wata azaba wacce take wulakantacciya a gobe kiyama, azabar da Allah madaukakin sarki zai dinga ninninka musu ita kullum. Domin me? Sun kauce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun saba ma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun saba ma maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda yake saba ma Allah da manzansa, to ƙarshen sa wuta ne. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, sai dai wanda ya tuba. In mutum ya tuba, Allah zai iya gafarta masa. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla, sai ce wa nuslihi jahannam. Allah da kanshi ya ce wa sa'at masira. Duk wanda yake saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari sai ya aikata, kuma ya bi hanya ba hanyar muminai ba, su ne sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare su. Ya ce to tun in haka yake so, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar da shi zuwa ga abin da yake so. Kiɗa da waƙa, eh, ka je ka kiɗa da waƙa, za ka yi kuɗi, za ka yi suna, za a ji ka a ko'ina, za ka zama mai kuɗi. Kuma ba kuɗi kake so ba dai kuɗi, amma kuma nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, zai dawo in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana nan al magadakata, ya ce kuma za mu jefa shi cikin wutar jahannama. To kajiba Allah da kansa ya ce wa sa'at masira, tir da irin wannan mummunan makoma. Don haka mu yi ƙoƙari wurin janyo iyalai, ‘ya'ya, ƙanne da duk wanda kake da faɗa da ji a kansa. Ya kamata in aka ji yana jin waƙe-waƙe a yi masa nasiha, a nisanci wa'innan abubuwan, a nisanci jin waƙa da kiɗa. Yana haifar da munafinci, sannan kuma shaidan yana samun wurin zama a jikin mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Daga za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta biyu, wanda kuma za mu ji yanzu gashi suna son waƙa, to amma idan ana karanta musu Qur'ani kuma ya suke yi? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya kai mu lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wanda suka aiko da maganan addu'a daban-daban, ya Allah muna roƙonka, kai ne alhayyul qayyum, kai ne mai ansa addu'o'i a cikin wannan wata mai albarka. Muna tawassuli da tsayuwa da azumin muka da ake yi, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wanda suke cikin damuwa da kunci, Allah ka fitar da su. Wanda suke cikin annashuwa da jin daɗi, Allah ka ƙara yaulauta musu. Allah ka saukan mana da damuna mai albarka da arziki mai albarka, ka kare mu daga dukkan abin da muke tsoro, dukkan wata fitina da za ta iya kawo tarnaki ga al'ummar musulmi, ya Allah ka kare su daga gare ta. Muna roƙon shugabanninmu kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana da hikimarsa da iliminsa, Allah Maɗaukakin sarki ya musu jagora, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Allah Maɗaukakin sarki mu kuma ya ba mu ikon yi musu biyayya a inda suka yi daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وسائر عباداتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.